Kulla alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Gwamnan Niger ya kori dukkan hadiman da tsohon gwamna ya naɗa. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Gwamnan Niger ya kori hadiman da tsohon gwamna ya naɗa kafin ranar 29 ga watan Mayu. A wata sanarwa da ofishin SSG ya fitar, gwamnan ya kuma sallami membobin majalisun gudanarwa baki ɗaya na hukumomin gwamnati bayan ya yaba musu bisa ƙoƙarin da suka yi. Mai girma gwamna ya umarci aje kayan gwamnati su bar ofis nan take. Gwamnan Niger Umar Bago ya rushe hukumomin gudanarwa na gwamnati wanda magabacinsa ya naɗa a lokacin mulkinsa. Rahoton Daily Trust ya tattaro cewa baya ga haka, gwamna Bago ya kori hadamin da tsohon gwamna Abubakar Sani Bello ya naɗa gabanin ranar rantsuwa 29 ga watan Mayun 2023. Hakan na kunshe ne a wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Neja ya fitar, Alhaji Abubakar, ya fitar ranar Litinin 10 ga watan Yunin 2023. Gwamna Bago ya bada umarnin sallama da kuma rushe tsofaffin naɗe-naɗen nan take ba da ɓata lokaci ba. Alhaji Usman ya ƙara da cewa korar ta shafi majalisun gudanarwa, hukumomi masu wa'adi da marasa wa'adi, kuma ya umarci a bar ofis nan take. Haka zalika ya yaba wa baki ɗayan hadiman da ma'aikatan da abin ya shafa bisa ɗimbin gudunmawa wajen tafi da jihar da ofisoshin. Ya umarci mutanen da su miƙa kadarorin gwamnati da suka shafi motoci da sauran abubuwa masu mahimmanci ga babban daraktan da ke ma'aikatar. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.